Mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani, amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
To, assalamu alaikum, sunana Suleiman Tanko Ibrahim, wanda kuka sani da Mai Jirgi. A yau ne ke gabatar muku da shirin Zare da Abawa, wanda kuka sani da kullum yake zuwa tashan Mama Africa Hausa a kowane lokaci. Tare da na dama na ina da
Sunana Hope Omanzo, wanda kuka san da Magajiya.
To, tare kuma da
Isa Bala Haruna.
To.
Wannan ku a koda yaushe.
Tare kuma da mai gida. To, masu kallo, za mu je hutun takaitacce, sai muka dawo mu dora da inda muka saya. To, mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani, amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To, barkanku da dawowa. To, barkanku da Yawa, ina fata kun sha ruwa lafiya.
dawowa.
Alhaji namu, Malam Isa Bala.
Dama kai tun ɗazu ka samu ido ai. Da na shigo wurin
Kasan azumi fa yanzu da yanzu ba da daidaiwa ba muka fita daga azumi, amma ka gan mu ban ma gidanmu kamar bai yi azumin ba.
Gaskiya ne.
Manya.
Allah.
Hajiya Hope, ya mai kika gani?
Ka san na tambaye ka, na ce maka jirgin ka yau ya ɗauko. Yanzu ka tabbatar da cewa ni
Ka gan tumbin shi.
Wato Wato kun gane ne Wato kun gane ne, jirgin ne ya tara mutane da yawa.
Kamar bai yi azumi ba.
Sanda muka kawo wajen Alhaji namu, ya ce a shi yana da private jet nashi wanda shi zai zo. Ka gani?
Kuna sa mai ido, kuna sa mai ido.
A solo.
Wallahi samun ido ya samu ido a program
To, masu kallo, maudu'in shirinmu na yau shine akwai irin zamantakewa da ya kamata mu dan tattauna a kai, shine zamantakewa tsakanin iyaye kuma da yara, kamar irin manya, zamantakewa na manya ko na gaba, girmamawa na gaba. To shi wani lokaci in za ka shiga wayansu gida, za ka gan a ce wannan ne na farko, irin iyaye kamar iyali a gida kenan ko. To a ce wannan ne na farko, na gaba da wannan, za ka ji yana kiran sunan shi ba da wani girmamawa ba, ko kuma zai ɗauke ya ce Haruna ana kiranka, wannan Awa mama na kira, Salamatu mama na kira. A gane irin wayannan abubuwa ya kamata mu dan duba mu tattauna a kai. Shin akwai girmamawa na gaba a cikin al'adarmu na wato Hausa? Shine ya kamata mu dan ma masu kallo bayani ko akwai abun da ya kamata mu gyara a tsakaninmu. Amma kamin mu fara mu dora inda muka sa, ya kamata mu je hutun takaitacce, muka dawo sai mu fara daga Alhaji namu Isa Bala, zai dan mana bayani abin da yake da shi ya dan gaya mana insha Allah. To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani, amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To jama'a, barkanku da dawowa. Alhaji Isa Bala mai private jet, shi ka san mu shi manyan mutane za mu kira shi sai mu dan daura da To ko za ka dan mana bayana cikin irin girmamawa na gaba, yaya ne a cikin ya yake al'adarmu na Hausa?
Na faɗa maka samu ido da yawa. Eh to, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan shiri na yau. Eh to, gaskiya a kan maganan girmamawa ko kuma tarbiyya a taƙaice ya zo asali ne tun a cikin addini, ba al'ada ba ne. Da inda aka zo aka ce maka girmama na gaba, ta zo asali tun zamanin sahabbai can. Abin da aka ce maka ya zo a addinance, to ya fi ƙarfin a ce maka wannan al'ada ne.
Tunda ita addini tana gaba da komai. Da lokacin tun farko aka zo aka yi magana akan sahabbai tun daga zamanin halitta na farko na Annabi Adam, da aka umarci Annabi Adam da kar ya ci, ya zo ya ci. Kaga girmamawa ta zo, da kuma girmamawa na Ubangiji, da kuma girmama na gaba, wanda har sallallahu alaihi wasallam ya mana magana akan girmama iyaye, har ya ce mana to a cikin iyayenka wanne ne zaka girmama? Ya ambaci uwa. Aka ƙara tambayan shi wanne, sai wa ya ƙara cewa uwa, sai dai ambaci uwa sau uku kafin na huɗu ya ce ka girmama mahaifinka. To ga girma yana da tasiri a rayuwar ɗan adam tun daga ran da aka halicce shi har ga ranar mutuwar shi. So in aka ce maka a girma al'ada ne, ni a ganina ba al'ada ba ne. Girmama na gaba a duk inda kake yana da tasiri da ibada ga Ubangiji. Yau idan kana tare da mutum a waje, kun kai ɗaya, biyu, uku, addini ya yi mana jagoranci da ka yi ko ku yi jagora a cikinku saboda ku girmama shi.
To.
Saboda tafiyan ya yi kyau.
Bari mu dan dakata da Alhaji Malam Isa Bala namu. Hajiya Hope, to ya kika gan maganan, ya me za ki dan faɗa mana wanda masu kallo za su dan samu faɗakarwa ko da kaɗan?
To, masu kallo, kusan ba da girma, kamar yadda Malam Isa ya faɗa, ya ce addini ne abin da ya kamata, ba wai ma sai an gaya maka ba. Tunda kana girma ya kamata wannan sai ka ɗauke shi kamar ya zama part of you. Ka fahimta?
Al'ada kenan.
Ya zama kamar al'ada kenan.
Yanda zaka ya kamata kana girma ka ba ma ubanka girman shi da uwar
girma da uwa.
Haka ne, idan kana da wanda ke gabanka, ya kamata kuma ka ba shi girman shi.
Girma, yes.
Kowa yana da girman shi.
Saboda kasan an ce
Kuma mutane da suke waje suna da girman su. Ka fahimta? A wannan shi ne zai baka alheri ko ya za
Nasibi na rayuwa.
Yawa.
Sauransu, yawa.
Wani lokaci sai ka gani idan wayansu kaman gidaje haka, idan aka tashi yin aure.
Akwai wani problem lokacin haka ana cewa wai akan cewa da muna yara ko kuma muna tasowa, akan cewa wai bin na gaba bin Allah, Girmama na gaba bin umarnin Ubangiji.
Bin Allah. Girmama
Ka gane? To shi zan na yi magana a shimfiɗa na farko, na ce a zahirin gaskiya ana magana akan tarbiyya, girmama na gaba. Duk abin da za a zo a waje aka same ka, za ka ga ko da kana zama kana mu'amala ne tsakaninka da na ƙasa da kai, idan kana ba shi girman shi, za ga yana baka girma fiye da inda kake zato.
To
Amma ka sa abin da yake faɗa, an ce wai babban na da girman shi, kuma aka ne Yana da Kowa na da
Na kasa da shi, yawa, abin da nake so saboda Saboda
Abin da na faɗa kenan. Kana da duk inda za ka yi abinka a rayuwa, harkoki irin haɗa ka ga mu'amala a nan gurin, yanzu ba muna nan ba gabaki ɗaya mu.
Ka gane.
Shekarun mu ba ɗaya ba ne ai.
Tabbas.
Gabaki ɗaya mu muna nan gurin, amma kuma shi ne shugaba. Eh, kuma dole ne biya gare shi.
Haka ne. Gaskiya, gaskiya.
To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da ake faɗa a rayuwa. In aka ce maka in ka zo wuri, ki duba kamar da na faɗa ɗazu, in ku yi tafiya, aka ce fa tafiya za ku yi ba, kun kai ku uku, ku naɗa mutum ɗaya shugaban ku.
Gaskiyan ka.
Haka ne.
Saboda in zai yi iko, ya yi umarni akan abin da ya kamata a yi, saboda komai zai iya faruwa.
Ka gani
Haka a cikin gida, in aka zo aka zauna a cikin gida, kamar yadda ya magana akan in dawo kan topic din da ake magana akan tarbiyya na babba wa a gida, shine babba, akwai kuma kannansa.
na gaba
To shi ma wan fa akwai iyayensa, akwai baba, shine alpha and omega na cikin gida. In ya fita a gida ya yi sallama, mahaifiyarsa a gida ita ce shugaba. Shi sa kin gani iyaye suna da shakuwa da yaran su sosai saboda irin wayannan. So za ki ga zai yi wuya ki ga shi baba shi shugaba ne, ana son shi da tsawatarwa, ita kuma uwa sassautarwa ne ita. Shi za ki ga cikin gida, in ki ga cikin gida ya zama na cewa da uwa da uba suna da tsawatarwa, sai ki ga yara kuma sun fita, Makwabci ya riƙe su a matsayin nashi, sai ki ga makwabci, in the sense that wani a waje ya riƙe su, sai ga yaro ya koma tarbiyyarsa ya rabu kashi biyu. Amma in dai aka samu iyaye a gida, aka samu uba, aka samu uwa, uba a nan tsawatarwa, ita uwa sassautarwa, sai ki ga gida ya tafi. Shine da ake ga yara sun taso ana cewa a yan gidan can akwai tarbiyya.
Akwai tarbiyya. Yawa, abin da nake, ka gane, ka san akwai gidan da zaka shiga, idan irin masu kawo yara zuwa waje na, kaman irin a kawo yara zuwa wani yayi training nasu haka, kamar na da yaro yanzu nan zan iya daukin kai wancan gida, zaka ga irin tarbiyyar da za ta kawo yaron nan zai kawo a gidan nan, za a ce kai, an tarbiyyantar da yaron nan a gida. Wani lokacin kuma ka san kuma girmama wannan bata zama da bata ma saya waje ɗaya ba ne. Wajen aiki akwai girmamawa, wajen aiki, wajen sana'a, a Makaranta, duk al'amarin da kace, duk abubuwa na
A makaranta kuma.
Akwai wannan ka Kamar a misali, ka kamar na ji daɗi da ka ɗauko wannan magana.
duniya.
Ka kamar a misali yanzu akwai wani debate da ana yara kuma muna makaranta ake yi, wai tsakanin zuwa makarantar kwana da makarantar jeka ka dawo. A turanci ana cewa boarding school da kuma day school.
Boarding school.
Which one is the best? Duk wanda ya je makarantar kwana, za ga yanayin wayewarsa, tarbiyyarsa daban da wanda yake zuwa ya je dawo. Ka gane? So akwai yara kuma da yanzu a cikin mu'amala yanzu za ga kannan mu ko muna tasowa cewa ai wannan yaron ajibo ne. Me yasa ake ce ma yaro, me yasa ake ce ma yaro ajibo? Ajibota. Za ga yaro yana yin abu gabo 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 gabo, ana da turanci ne kamar like ka gane?
It's not normal, it's not on the right sense, Bai da wayo.
It's not bai waye bai da wayo. Aka ce yaro ga wai ga ya shigo cikin wayanda suka je suka waye yan cikin ghetto, kuma na ga amar wayo, an ce shin ya aka ce je gida ka ɗauko mana biskit a cikin gidan ku, je gida ka ɗauko mana kaza, ga yaro ya ɗauko kuɗi, ya ɗauko kaza. Wani ma har in ba manta ba, a unguwar mu lokaci akwai yaron da aka ga sa shi ya zo ya ɗauko taliya, shinkafa, ya koma ya ɗauko kuɗi har da necklace din maman shi, tsarkan maman shi, saboda ajebo ne. Ka gane? To irin wannan yana da nasaba da irin wannan. To amma in ka zo ka haifi yaro, ka bar shi a society ya cuɗanya da mai kyau da mara kyau, sai ga ya garu.
Ya gamu.
In ya garu ya dawo, sai ya fi sanin darajar ka a matsayin ka na babba.
Za ka gani ma in ya fita ma, za ka ga in ko iyayen ba sa nan, zai san ya ne zai iya ya riƙe da kanshi ya abu ne.
Amma yaro ya zo ka ta kamar tarbiyya kawai ka hada shi daga biskit kawai sai computer game.
Haka ne, ka san inda ake samu matsala tana.
Ka gane?
To masu kallo, bari mu je hutun takaitacce, in muka dawo insha Allah za mu dora daga inda muka sa. To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an dan samu saɓani, amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing Mama Africa Movies Hausa.
To masu kallo, barkanku da kasance da mu, kuma barkanku da dawowa daga hutun takaitaccewa. So a kullum dai a kowane lokaci muna kan shiri da Zare da Abawa, kuma tare da mutane na nan a tashan a cikin studio. Barkanku da dawowa.
Barka.
To muna kan maganan tarbiyya da girmamawa na gaba. To shine malam mai gidana Solo ko tambayan da ni zai ma mai gidanmu yanzu nan shine, a cikin wayannan matsalan da maganan nan da muka tattauna nan, wa kace ganin, me za ka iya ce ma, wa kace ganin kamar cikin iyayen daga da tsakanin mata da mazan, su waye suka fi ana fin samun matsala na tarbiyyar nan da girmamawa nan, kuma su waye suka fi girmamawa na gaba tsakanin mace da namiji?
Masu kallon mu dai, na gaishe ku. To inda da bi tarbiyya da na sani a cikin arewa, na mace tafi. Dan ka san me yasa? Ba wai ina wani abu ba.
Ashe za a taba wani ɓangare, amma ba zai yi magana, bari yi shiru kawai.
Don ka ga yanzu idan baba ta aiki Jamila, ki je ki kira yayanki, sai ta je ta ce wai yaya.
Ya, eh, wannan kuma gaskiya ne.
Ka gane? Ana kira ko kai ma in an kira ka yaya, sai ka ji kaman daɗi daɗin, ko da mata dan bata ma rai, ko da kuka ne mata dan ma magana ta ce yaya ka yi hankuri, kai ya zaka ji? To ni na gan cewa na mace tafi. To kuma ta wurin namiji gaskiya in ba dai ta harkan babansu ba, gaskiya sai hankali, don sai baba ya dawo.
To Alhaji namu
Akwai stages da yawa.
Na tarbiyya na mace da namiji, shekaru ya nuna mana a littattafai na addini, na rayuwa, psychologically da kuma behavioral na science na yan ku ne yan boko, mu ba yan boko ba ne. Ya nuna wurare da dama. So amma in ka duba yanayi na yanayin tarbiyya tsakanin ɗa namiji ko mutum namiji, jinsin miji, namiji da mace, akwai daki-daki da Allah ya shimfiɗa. Kamar a ce maka ne shimfiɗa ta farko, lokacin da aka haifi yaro, addinance an sa wannan a misali, ku ya guri, kamar addinin Musulunci, wanda in ya zo an ce ka tarbiyyantar da yaro har sai ya kai wasu shekaru, wanda ko da a ce ya Allah ya kawo rabuwa tsakanin maman shi da baban shi, wannan yaron addini ya ba maman da tarbiyyantar da shi. Na zo kan magananka da tarbiyya kan mace, sai ya kai shekara 7 sannan baban zai iya karɓa. Shekara 7 ya mama za ta iya karɓa. Wannan ana magana ne na kulawa, na tausayi, tausasawa na mace. Amma ya kai shekara 7 fa, in dai training ne na rayuwa, gogarwa, shi fa baban shi zai riƙe shi har ya aure.
Wato kana magana.
Malam Isa, ni ban yarda da kai ba. Ka gan
Bari in shiru.
Tun ranar da ka haifa yaro, tun da ma yaro yana ciki, tun daga wuri ake ba da tarbiyya. Za ka ga wasu in suna da ciki, sai yaro yana
matsa.
Matsa.
Yes, za ka ga maman ta taba.
Ka san ka gan su ɓangaren uwa kenan.
Ka gan yaro din Zai dan riƙe jiki.
faro ta daga tushe kenan.
Kuma haka yake, idan ka haifa yaro din, daga kafin ma ya fara tafiya, ka gan akwai wasu abubuwa da zai fara yi da za ka fara bashi
Rarrafe.
Gyara.
tarbiyya, kana mashi.
Irin in ya fara rarrabe hakan, yana zuwa wurin da bai kamata ba, sai ka jawo shi.
To ai wannan kulawan shi yasa aka ce ai.
Amma idan ka bar shi ya kai kaman
Shekaru.
shekarar 7 yadda ya fada, a lokacin da kyar kafin za ka yi.
To abin da kika so
To shi yasa aka ce ai, ta shi yasa ya magana tarbiyya ai. Ni ban ki baki ba, haka ne ai. Hausa sun ce ice tun yana ɗanye ake tarwatsa shi. To wannan yaron yana cikin jariri, tun yana cikin uwar shi take kula da shi wata 9. Ko da tana son cin nama fa, in zai mara illa ba za ta ci ba.
Eh, tabbas.
In tana son ta sha madara mai zafi, ba ta sha ba, saboda ta san zai mara illa, saboda ta san cewa tana son ya zo fresh, kwakwalwar shi mai kyau da sauransu. Akwai wacce in ta san tana labour ma ba ta ci abinci ba in ta san zai dame ta da sauransu, irin wani abubuwa duk akwai wannan. To amma sun ake kira na magana tarwatsar tankwara shi idan ya fara tauran kai, ya fara girma. Addini ya ba mu dama in yaro kai shekara 7, in ka ce ya je ya yi ibada, ya je sallah, akwai wani abin bai baka bulala ka sani shi.
Ba ka gan yaran
Kin gane? To amma wannan ƙananan shekarun shine aka bar mu uwa, aka ce ki kula da shi, saboda mene? Tana da haƙuri, tana da juriya na kula da duk wani wanke kashin shi, wanke waye, wayan abubuwan, kin gane, da wayan abubuwan. Shi kuma namiji ba kowa ke da wannan haƙurin ba.
Ni kuma san gan kaman abin da yake sa shine ya sa ka gan idan uba na da tsawa a gida, zaka gan uwan baya so a dinga ma yaro tsawa. Ko ina ganin kaman ko daga wurin irin wahalan da suka sha da yaron ne ko yaya ne?
No, naturally mata, Naturally mata, naturally mata haka suke. Shi yasa addini ya ce kasi shugabanci. Yanzu zaka zo ka sa mace, zaka zo ka sa mace shugaba, zaka zo ka sa mace shugaba ne tana kakakin kotu, a ce wani ya yanka wannan, a je a kawo shi da wannan, kuma shine mai laifi.
To.
Na tausaya masa, za ta juye kisa.
A wannan Nan da ba.
Saboda rauni, saboda rauninta. Ai tana da rauni, wata tana da rauni ne.
A'a, Malam Isa, amma ka san a gurin
Za ki ja babu, ba za ki ja da science ba. Science ya faɗi wannan, addini ya faɗi wannan, mace tana da rauni.
Tsaya, Malam Isa, ni ne na ce wai
Mace tana da Bayan da a ce maka wai mace da rauninta, wai a ce maka wai a bata mulki ta tsaya wai ta riƙe shi.
Wato kana nufin idan aka ba mace mulki yanzu na komai ya lalace.
Zan da kafa a gida, ni ne mijinta, sai abin da rasu.
To kuna ji?
To kuma to amma dai ka ga maganar hujjan da yake kawo kuma ta wani ɓangare kuma gaskiya ne.
Tana da rauni. Ka ita. Ka gane? Wannan Akwai daman da zamani ya riga ba mace.
Saboda dole idan aka ce idan aka ce mutum sarki ne, to ba wanda yake sa ya abin nan.
Kawai fa inda mata suke aiki mai kyau, kawai ka ba su ajiya. Sunusi da Sunusi zai yi kotun din shi, yayi magana lokacin yana sai CBN governor, ya ba mata da yawa mukamai, mukaman da ya ba su da dama na management, sun yi ƙoƙari, amma wurin zartar da hukunci ba ka cire mata ciki.
Kawai To, Hajiya Hope, shin kenan yanzu abin da ake
Mata ba sa wannan gurin.
Ka san ni na kawo wannan magana da cewa ke na mace ne tafi tarbiyya. Na gama baku na ɗaya, amma ba ku san cewa akwai na biyu ba.
A mace ma da kake faɗa, zan da kanka, zan da kanka.
Tsaya, tsaya ka ji, bari in dawo.
Ita ma mace kake faɗa tana tarbiyya. Mace da take da tarbiyya, mace take inda mace take da tarbiyya a wajen yin zumunci.
A tsaya, bari.
Mace inda zumunci ne ta iya wannan, saboda tana da haƙuri da juriya ta zauna a wuri. In za ka je anguwa yau da matarka ko budurwarka yau, ka ba ta minti 15 ta shirya, an ta fito sai ta ma awa 2.
Ah, wannan daban ne,
Ka gane?
Kuma wannan Wannan kuma
Ka gane? Sannan idan aka ce maka za a zo yau meeting za ka yi da ita, a misali wacce maza suka gurume ita ce za ta meeting maka da wannan time ɗin. Ba kowace take wannan abu ba.
Wai yanzu kamar kamar ya sa mata ido
Akwai wacce babu wata.
To, kafin
fa.
Ba haka bane.
mu ci gaba dai, bari mu je hutun takaitaccen, muka dawo za mu dora daga inda muka sa.
Ba haka bane. Haka bane.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai, ba kamar da.
To na san an dan samu saɓani, amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To jama'a, barkanku da dawowa. Ina kuma mai da gaisuwa zuwa wurinku, Alhaji Malam Isa Da Magajiya da kuma Alhaji namu.
Magajiya.
Yanzu dai a maganar da muke a kai shine tarbiyya ta ɓangaren mace da namiji.
Maganar tarbiyya, maganar tarbiyya.
Yanzu tambayan da nake son yi shine, yanzu Malam Isa ya ba da hujjoji da yawa wanda ni kuma na gani kai abin da haka ne yake, amma inda ya taba wanda ni ban ji abin da aka faɗa ku ba shine wannan na ɓangaren mata ba za su yi yayin mulki ba a ce ita kuma. Na dan duba wannan gefe sai na gan kamar gaskiya ne, saboda kana matsayin mace a ce kai ne sarauniyan gari ko kuma aka ɗauki sarki kamar a shugaba aka baki, dole kina da miji. Shi mijin shi ba kowa ba ne, kuma yana nan zaman shi a gida, sai ya ce idan kika je wannan da ranar jiyan da zan fita, wannan yare na mun hankali, idan kika je to a ci ma wannan mutunci.
Ko a America ma da suke da sarki sarauniyar Ingila, sai da suka bata prime minister.
To yanzu
Wanda shine chief of command na komai, duk abin da za a yi na Ingila shi yake yi, ba ita take komai ba. Wannan aka bata akwai matsala.
To
A'a, kada mu ce dai akwai matsala.
Malam Isa.
Ba kowa ba ne wanda za ba za sa matsala ba.
Malam, nan gurin aka yi zan baka misali.
To Ni Malam Isa, kaga abin da nake son, abin da akwai abin da nake so
Kar mu je da yawa. Akwai zurba zuzzuba da yawa.
Kana ji
da yawa za samu matsala.
Babban
Allah ya sa matsala.
Ka sa akwai wani magana da yake ya cewa ana cewa behind every successful man there is a woman.
Za a samu matsala. Because it's tarbiyyar da shi tun yana yaro.
To me yasa behind every successful man ba za a ga namiji ba?
Eh, to.
No.
Akwai mana.
No.
Akwai mana.
Abun da nake faɗi ya kamata.
Duk Duk inda mace take a rayuwarta ta ci gaba ta tashi, nan baba shi ya most of ladies da suke tasowa a cikin gidan iyayensu, they are fond of their fathers, most of them, 80%.
Suna da baba da yake ba su support.
Suna Support. To ai support ake magana, ana magana moral support, akwai financial support, akwai physical support, akwai other spiritual support da zaka samu daga wajen Ubangiji.
Ka dai san cewa wasu namiji-
Na addu'ar da kake yi. Akwai financial support da aka samu. Duk abin da zaka yi, tunda na taso a gidan, wani baki wani misali kici, tunda na taso a gidan babana bai taɓa duka na ba. Kin gane? Ɗauka hannu da ke ni bai taɓa yi ba.
In na buɗe ma baya na abokina sai ka
Lokacin da na yi wani laifi a gidanmu, na ɗauki fetur na kunna wuta, zan gasa wani abu, roban fetur ya kama na jefe shi da shi yana karatu. Da ya tashi ya ɗau abin zai bi ni, sai kasu duka na. Kin gane? Mun taso a cikin gidan mu, rai nawa ne a gidan mu? 10. Amma a gidan mu taɓa san wanda ba a ce yau ga wanda baba mai ɗau hannu ya zane shi da ke shi ba a gidanmu ba.
Ya duka.
Kin gane?
Me yasa?
Amma ina yaro, zan je ball, zan je wasa, in dawo, ina shigowa ina buɗe kofan falon gidanmu, in na ga roba a sama, na san mama mu tana jira na.
Kuma kuma
Kin gane? Kin gane?
Kuma haka ne, kuma ka ga duk da haka
Maganar gaskiya ne. Kin gane? Lokacin da na zo ina wasa, na zo har na karye a hannu, na tafi, baban mu ya wuce mu magana, na zo. Tunda na zo wurin mama na, na zo tana duba hannu ta gana karye, ta duba hannu ta ce na ga ka karye, maza maza a nema baban mu ya zo. Ita ta fi damuwa. Kin gane? Saboda rauni da irin tausayi irin nasu. Da aka yi za a haɗa min, za a gyara hannuna, za a karya hannuna, da aka ce za a ina kuka ina ihu, za a ƙara karya hannuna, ta kasa zama a gurin, amma babanmu yana tsaya wurin.
This is what to tell you what a man is a gida, kin gane? Ita mace tana da rauni. Bayan zai a ɗan mace da in dawo kan magana ga a bata alƙalanci, na kashe ɗanta ko na ma yarta faɗe, a zuwa ta yi hukunci gunwa za ta goyi bayan wani?
A gaskiya za ta goyi bayan ainihin ɗanta
Nan ana magana ne akan na kawo misali ne akan shugabanci, ba wai akan gida ba.
haka ne.
A cikin gida ana maganar shugabanci a gida. Akwai gidan da na sani da yawa, in ana maganar cewa kaga ni kun ishin za ku je gun mamanku. Why? Because she's the manager. She can manage the situation.
Za ta yi managing komai da komai.
Kin gane? Kin gane?
Amma
Amma ana maganar tsawatarwa ne.
Kuma haka muke managing mijin nan da da suke shugaba.
Idan yau ina da Yau ina da 5,000, zan kawo, zan yi cefane, na je kasuwa, zan ce cefanen ba zai amfani ba. In na zo na baki 5,000, cefanen sai ya yi sati 2 muna ci a gidan.
To a kullum dai a har yanzu dai muna kan muna kan
Na baka
Ba ba.
muna kan
Don ka san, ya haƙuri, Mr. Speaker, ka san abin da ya faru, abin da ya sa na yi maganan nan shine ka ga yanzu mata da shi ya sa ma idanu.
Ni ba samu su ido ba.
Ya ce ya ce wai mata ba sa iya.
Bayan ya sa mace ido.
Abin da yake fada.
Ni bai samu mata ido ba.
Idan na gane abin, idan kuka gane, idan muka gane muka fahimci abin da yake fada.
Ina so ka san cewa difference ɗin rauni.
Ka gane?
Rauni yake faɗa.
Idan muka fahimci abin da yake fada, yana magana kan rauni ne, zuciyan da namiji zai yake da shi, mace bai da shi.
Yake da shi, Bata da shi.
Kuma a zahiri gaskiya ne, saboda akwai hukuncin da za a yanke wajen sarauta, ko kuma in mutum ya yi laifi, akwai irin hukuncin da za a yanke.
In kana tuka mota, in kana tuka mota, mata nawa ne
Wallahi tallahi, in ko mace ne ta yanke hukunci, idan aka fara za a yi hukuncin nan, zaka ga mace ta ce a yi haƙuri, a bar kuma da kuma, saboda ita zuciyanta ba za ta ɗauke ba.
Sai ta fara kuka, kuka za ta fara. Za ta fara kuka.
Ka gane?
Barin gama.
Ba ƙaramar abin ya sa namiji kuka ba.
Ka san cewa akwai mata wanda suke da zuciyar namiji?
Eh, akwai.
Ba zuciyar namiji ba, zuciya dai kamar namiji.
In akwai su Suna da zuciya dai
Kamar namiji.
To bari dai ce kamar Amma ka san Allah, idan akwai wanda za a aje a cikin kotu ɗin nan wanda muke magana ko za a ce wai yaronta ne yayi wani wani, to baran ga ma za ta ba da appropriate abin nan, sai ta ba da direct
Ba zuciyar namiji ba, zuciya kamar namiji. Babu yanda za a yi, malam. Allah, ba da za a yi mutum Allah. Tanko, babu yanda za a yi.
A yi hukuncin nan.
sentence ɗin Hukuncin ɗin nan sai ya yi shi.
Amma ka san
Tsaya, tsaya ka ji. In an gama hukuncin ɗin nan, sai ta je baya ta fara kuka, ta ce yaron ta ne.
Bari in gaya maka, wannan zuciyar da kake faɗan nan,
Sorry, kuskure ne wannan ko
Namiji namiji baya hito da hawaye a idanu.
wannan zuciya Wannan zuciyar da kake faɗan nan,
Ya ka bari ga wani abu kaji.
Amma yana mashi zafi a zuciya.
Bari ga wani Yau idan yau
Zuciya.
Eh, yana zafi, mun san da haka.
idan aka samu matsala tsakanin yara, ina zuwa, yaro ya je ya yi laifi a waje, amma Allah na tuba suka firin a ce yaron nan sata ya je yi. Sai aka zo aka kawo shi, aka zo aka ce aka zo da aka kama shi a gida. Ana zuwa da aka kama shi a gida, ce ya yi laifi. The first thing da za a fara yi, an zo neman iyayen shi, baban shi da fara nema, because an san baban will support the law to do it, to do the best akan yaron. Maman za ta fara, za ta buɗe ma yaron kowar ta gudu.
Saboda akwai abu
Sannan yau ko tuƙi kake, yau kana driving a hanya, kana ganin tuƙi guda 10, in akwai mata guda 30 a cikin
To, za a samu.
A bari, ba wai na sadaka ba, amma bari ne in yi shiru kawai.
Ka gane, akwai wannan bari kima ba.
Ba zan sadaka ba. Gaskiya ba sadaka ba, amma bari in shiru kawai.
Akwai irin wayannan abubuwan. Yau ko tuka mota kake a hanya, ka tafi a hanya, na gama mace in ka ganta yanayin ganta mara tafiyan ta kare ka cike da ita mace ce a hanya ma kenan.
Wallahi ba ku duka ba.
Na ce maka an aka ce a cikin, na ce 10, ai an je aka ce da 88 a cikin, aka ce mata ciki, ai na faɗa.
To ka
Ba duka ba. Ina da wanda na sani za ta ɗau mota daga nan, daga Maiduguri har Lagos, har mijin na tuka mota za ta ce kai fakin gaban motar nan karɓa. Akwai irin wayannan, ka gane? Amma kalilan ne, ba duka ba, ka gane?
To, a cikin muna dai a cikin har yanzu dai muna kan maganan girmamawa na gaba. Yanzu maganan da muke so mu dan tattauna kai shine akwai abubuwan da suke faru da dama a cikin ainihin gida, matsalan gida. Saboda yaro, idan yaro ta gyaru, sai uban ya ce ai za a fara ce ai yaron wani ne, yaron wani ne, yaron wani ne, yaron wani ne.
Yaron baban shi ne, yaron
Kuma a zahiri killa uwan na cikin wanda yana cikin taimakon gyaran yaron nan.
To wa ya aje uwan?
Idan ka ga yanzu kana ji na, idan yanzu yaron ta lalace, a ce yaro ya lalace yanzu na saka gan har da uban yana ce ai uwan danki ne.
Ɗanki ne. Ai, Ɗanki ne.
Ai danki ne, ke ne kika zuba ma yaro.
Maza suna da wannan.
Idan zai yi magana sai ki ce kai wani
A zahirin gaskiya muna a zahiri a zahiri
Idan ya gyaru-
Idan ya gyaru kuma sai ya zama na uba.
ɗanmu ne. Amma in ya lalace ɗanki ne.
A namu ne. Amma idan bai gyaru ba, na baban ne.
A namiji yaro na selfishness. Namiji na da wani, na da wannan selfishness. In yaro yayi kyau, zai rungume shi, in ya lalace ya ce laifin ki ne. Saboda mene? Saboda ai ina barin ki da shi, ina kike bata yaran da kika ma yaran nan ka saboda shi namiji wani wasu in ya zo Yanzu ka zo kana aikin ka, ka koma gida, ka zo kai baka da time ɗin yara, ita dai ta yi abin ta yi, kuma ita ma aikin take, kuma ita ba wata ma baka ma biyan ta. Inda kake zuwa office ta, ita ma nan office ɗinta ne, tunda ka tafi ka bata tare da yara. Shi yasa wani za ga ya ce in ya aure fa, he wants a full house Mace kawai a gida.
House.
So bayan da a yi in ta fita in je aiki, ki fita ki je aiki, yaran wada barma.
Kagan kuma inda ake samun wayansu matsala, haka ne.
Mun samu matsaloli da dama a irin wayannan na tarbiyya. Ya koma tarbiyyanka, ka bar tarbiyyanka akan mutumin da ya zo daga ƙauye wanda bai san a ba, bai san ba ba, ballantana a ya ci ma tarbiyyan yara a cikin gida, ma'ana masu aiki ko mai kula da gate. Ka gane, a general time a kuke su da aka ga ana samu ko ya mata faɗi, ko ɗan ya koma sata, ko ya fara shaye-shaye, wanda ita inda ya kula da ɗan bayan da mai aiki ko mai gadi zai kula ma da shi ba. Ka gane, sai aka yi maganar tarbiyya. In aka da maganar tarbiyya da girmamawa, idan har kaga gida ya zo ya zama mai kyau, stable a cikin gida, akwai synergy, akwai mu'amala, akwai fahimta tsakanin iyayen su biyu, kowa yana yin part ɗinsa.
To Malam Solo, me za ka gaya mana cikin wayannan
Kowa yana abin da ya dace.
Idan gida ya lalace da sai me?
al'amarin?
Duk laifinsa ne.
Me za ka gaya mana wannan al'amarin? Me kace gana cikin wannan?
Duk laifinsa ne lalace.
Cewa idan yadda ka faɗa, ka ce idan gida ya kyau, namiji ne.
Dukansu ne.
Idan kuma ya lalace, ok, Yanzu ka yarda cewa dukansu ne?
Dukansu. Dukansu ne.
Anya?
To
Don kaga yanzu ni kallon da nake yi, kaga inda idan namiji ya zai fita, iyaka da safe in ya tashi an dafa mai abinci, ya ci breakfast, shikenan zai sa kai zai je aiki. Wa ya ban ma gida?
Kana so Kana so ita ya bar ma?
Tsaya. Wa ya ban ma gida?
Ita ya bar ma.
To in za a yi assignment a cikin a makaranta, in ya dawo, wa ya ban ma gida?
Ita take tabbatarwa.
To, Bari mu je hutun takaitacce, muka dawo sai mu tattauna yadda za a samu
Ita ke tabbatarwa ai.
Mu dai dawo, ina jira.
ainihin abun nan, insha Allah.
So da
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai, ba kamar da.
To na san an dan samu saɓani, amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
To jama'a, barkanku da dawowa. A kullum dai muna akan shirin Zare da Abawa. Yanzu a Malam Isa Bala, wani shawara ne za ka bayar a cikin girmamawa na gaba ya kamata ba iyaye masu kallo, wanda za a dinga tarbiyyatar da yara kuma su san ya ne za su girmamawa na gaba kuma a samun zaman lafiya a gari?
Shawara ni da dan bayar abu ɗaya ce, ko bari ce ɗan kaɗan ne zan yi. Na ɗaya, shawara na farko shine gaskiya iyaye su rage yawan nuna so ma 'ya'yansu, kuma ka dinga duba yanayin abin da Ubangiji Allah ya rubutar maka da ka yi akan 'ya'yanka, saboda ranar gobe ba abin da Allah zai tashe ka da shi ka zo kana kuka kama ya tambaye ka akan ya kai tarbiyyar 'ya'yan da Allah ya baka.
Wato ajiya namu ho, to ke a matsayin uwa, to wani shawara ne za ki ba iyayenmu kuma da matanmu da suke kallo a gida a kan tarbiyya kuma girmamawa na gaba?
To, abin da zan ce shine ya kamata ka uba ya bar ma duka aiki na ba da tarbiyya a kan hannun maman, don za a samu matsala a wurin.
Zuwa ga iyaye, ga uwa. Saboda idan wannan ya kawo, wannan ya kawo.
Ya kamata Su
Su hada kai.
Su hada kai, sai su masu magana. Sai kuma kaga a ba da girma tun da yara suke karama, ya kamata kana nuna masu a ka kira wanga ya Ibrahim, ko kuma kagan wasu suka siya ma yara abu, sai su kira baban, baban ya je ka zaba kafin kana nuna masu yadda ake ba da girma kenan.
Ake ba da girma.
Ka fahimta?
To mai gidanmu Alhaji Solo.
An gaishe ka.
To wani shawara ne zaka ba masu kallo wanda ta akan maganan girmamawa na gaba kuma da tarbiyyar da yara a gida?
Shawara da zan ba su shine ku bi abin da Allah ya ce, abin da addini ya ce kawai a bi.
To, masu kallo, inda muka kawo ƙarshen wannan shiri na Zare da Abawa da muka tattauna yau akan girmamawa na gaba kuma tarbiyyata da yara na gida. A kowane lokaci, sunana Suleiman Tanko Ibrahim, wanda kuka san da Mai Jirgi, kuma tare da
Hope, wanda kuka san da Magajiya.
Da kuma Isa Bala Haruna.
Kuma Solomon Anthony.
To, inda muka kawo shi ƙarshe kenan kuma jama'a muna ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Wani sata ma yake saboda mata. Fashi da makami gane manufata. Muna wanka ne saboda mata. Mu sanya kaya mai tsada don mata. Mu gyara gashi saboda mata. Mu sa turare mai tsada don mata. Faɗi tashi duka munai saboda mata. Gwagwarmaya na rayuwa akan ku mata. Wurin maza biyan bukatun 'yan mata. Muna da daraja da kima 'yan mata.
Awarwaro, ga wata tasa awarwaro, awarwaro, ga wata tasa awarwaro.
Zare